Na
Abin da yana yake so ko in ce masu sauraron mu za su ji, ya aka yi ka samu ƙarfin gwiwar cewa yanzu kai ma za ka iya buɗe shago ka fara sana'a ka samu kuɗin shiga?
Eh to, a time ɗin da gaskiya na shigo Ingausa, muka yi class ɗin gyaran waya. Abu ne wanda an yi shi, in an koya maka kamar yadda muke gani, practically ne.
Ba theory ba ne.
Yawwa, practically ne. Ka zo duka a cikin gyaran waya dai abubuwan da muka sani, za a ce canja wannan ne, abu kaza ya lalace, ka canja wannan, ka canja wannan, yawwa. So to a time ɗin da muka zo sai muka fahimci ai ba wai ce mana aka yi kawai ga yadda ake canja ga, mu ma an bamu mun cire mun saka.
Da hannunku kuke cirewa ku saka. Kun yi kun sake, kun yi kun sake.
mun cire mun saka, yawwa, wanda mun gwada mun ga yayi. Wanda har ta kai ga in muka tashi, in muka je gida, za mu iya cewa ban wayarka ko kuma wayata, sai in taho da ita kawai. Sai in zo kwance.
Kuma wata mai matsala ka gane ka ce matsalar fa kaza ce.
Yawwa, to zan iya zuwa da ita nan sai in gyara.
Sai ka koma da ita gida.
In na gyara, in na koma da ita, sai a ga ya aka yi ta yi.
Masha
Ya aka yi kwata-kwata sati na nawa da fara zuwa Ingausa, kuma ya aka yi har na gyara. To shine yasa wannan abin shi ma malamin mu sai ya duba da wannan abin, sai ya ce to duka ya kamata a ce wannan yana da sana'a, wanda har in ka je gurin nan ka koya sana'a, za a koya ma, ka koyi sana'ar hannu, za ka iya ajiye wannan bara a gefe, sai ya zama kana da sana'ar da kake yi, kana samun wani income ɗinka, sannan kuma kana yin karatun Qur'ani.
To, Kai da ka fara barin ne ka daina daga fara samun kuɗin shiga, ko me ya faru?
Eh, na fara. Normal muna karatu, ana zuwa za a yi bara, za a samu abinci.
Sai a tafi bara.
Yawwa. So to amma daga time ɗin da ya zama mun samu aiki, mun fara Yawwa, mun koyi sana'a a ciki.
Da koyi wannan sana'o'i. Kamar wacce ce a cikin sana'o'in na Ingausa ta fara zama sillar daina barar ka fara samun kuɗin shiga?
Gyaran waya, smartphone repair kenan.
Na'am.
Wannan sana'ar ta gyaran waya da muka fara muke yi yanzu dai haka, gaskiya ita ce komai gaskiya namu.
Alhamdulillah.
Ba iya ni kaɗai ba, kuma da ni da wayan da suke a ƙasa na, duk ya zama na Yawwa.
Ma'aikatan ka kenan. Za su kai nawa yanzu?
Za su kai mutum 5.
Eh?
Za su kai mutum 5.
Masha Allah.
Wanda su yanzu duka kowanne a ciki ba yadda za a yi ka gan shi ya ɗau kwano ya tafi wani bara wai zuwa Yawwa.
A cikin almajiran tsangayar akwai ma'aikatanka?
Akwai su.
Kuma ka ce a cikin 'yan unguwa ma.
A cikin unguwa ma akwai.
Nawa ne almajirai, nawa ne 'yan unguwa?
Akwai almajirai guda uku, akwai kuma 'yan unguwa guda biyu.
To kuma a wanne tudu, a wanne gangare ka faɗo cikin wanda suke koyarwa kuma a Ingausa? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraron mu a yau da kullum, barkanmu da zuwa wannan shiri na Ingausa Podcast. Kamar yadda muka sha kawo wayanda suka yi amfana da wannan shiri na Ingausa Global Tech Hub, kuma suka gina kansu, suka gina rayuwar wasu ma, kuma suka samar da ci gaba a cikin al'ummarsu. Yau ma muna da ɗaya daga cikin manyan baƙi, ko kuma in ce manyan wayanda suka amfana da wannan tsari na Ingausa Global Tech Hub. Kuma a wannan karan wani abu ne abun mamaki wanda za mu iya cewa malami ne ko kuma almajiri daga tsangaya wanda ya amfana da wannan shiri, kuma ya zo yake amfanar da al'umma a cikin unguwar da tsangayarsa take, kuma har yake ɗaukan wasu ma aiki daga cikin 'yan unguwa. In Allah ya yarda a cikin shirin za ku ji yadda ta kaya, za mu ji yadda wannan lamari ya amfani al'umma kuma yake ci gaba da amfanar al'umma gaba ɗaya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa
Masu sauraro za su zo su ji sunanka.
Ok, sunana Yusuf Ibrahim Suleiman.
Na'am. Daga wace unguwa?
Daga unguwar Rijiyar Zaki, layin Ɗorawar 'yan kifi.
To a gurguje za mu so mu ji ta a wani tudu, a wani gangare ka faɗo cikin tsarin Ingausa Global Tech Hub.
Eh to, Ingausa Global Tech dai gaskiya na fara jin ta kamar irin ana tallace-tallacen ta a rediyo haka, ina ji ana talla Ingausa Global. A time ɗin ma ya zama ba mu san menene wani Ingausa ba, kawai dai muna ji ana Ingausa, Ingausa. Kuma da yake reshen su yana na Rijiyar Zaki wajen unguwar da nake, muna ɗan zagayowa haka yawo, sai a zo sai a ga guri an saka Ingausa, Ingausa. A hankali a hankali sai ya zama na akwai yayana da ya samu gurbi yake yin ɗan haɗe-haɗe na.
Me sunan shi?
Wannan sunan shi Aminu Armayau.
Na'am.
Wanda ya samu gurbi a cikin gurin yana ɗan haɗe-haɗe, ana ƙere-ƙere. To a time ɗin shine ana nan ana nan dai suna ƙere-ƙere, wata ran sai ya gwada janyo ni. Ya janyo ni irin yawo haka mun taho, ya ɗan haɗo mota, sai muka shigo. Da muka shigo sai aka shiga da ni har cikin Ingausa. Na yi tsammanin iya su kaɗai ne za su shiga. To lokacin ni ma sai aka shiga da ni, aka zazzauna, Naga an zo kowa ya ɗaɗɗauko abubuwa, wannan ya haɗa mota, wannan ya haɗa jirgi, da an fito da su ana haɗa. To a time ɗin ne sai naga abin, eh, ni ma ya burge ni, ya za in kasance cikin wa'annan masu haɗa-haɗin. To a hankali a hankali muna nan dai muna ji, sai kuma Allah ya kawo sai aka samu wata hanya, sai shi mai Ingausa sai ya mana maganar zai ɗauke mu. Sai aka zo tsangayen mu aka zaɓi mutum biyar ne ina ga ko shida. Da aka zaɓi mutum biyar ko shida, sai aka je aka kai mu Ingausa aka yi mana registration. Bayan an mana registration shikenan, sai kowa ya fara zuwa, sai muka yi karatu a ciki.
To za ka iya tunawa kamar shekara nawa baya ne aka fara leƙawa da kai cikin Ingausar, lokacin da Aminu Arma ya fara gayyata ka shigo ka ga ana ƙere-ƙere?
Eh, to gaskiya zai kai Zai kai almost wajen shekara 10.
Zai kamar shekara nawa? Masha Allah. Gaskiya.
Da shigowar mu kawai irin tunda abokina ne, ana yawo na yarinta haka, to shine muka dan shigo kawai aka taho da ni, sai aka shiga da ni cikin gurin.
Yayanka ne kuma abokinka ne?
Yawwa, yayana ne kuma abokina. To da shigowar mu sai muka ga yadda cikin gurin yake. To ganin yadda cikin gurin yake da yadda shi ma yake kere-keren shi a layi, kuma sai na ga ga wasu abokan nashi shi ma duk sun haɗa ana kere-kere, wanda da ni ban san da wannan gurin ba. Ina zuwa dai in wuce zan ga Ingausa, amma a time din sai na shigo sai na ga me ake yi a ciki. To ganin hakan sai yasa ni ma na ji ina so ya zamana ni ma na dan fara shigowa gurin, na dan fara ƙere-ƙere. To da na nuna mai ina so din, shine da aka samu wannan ofa ta tsangayen mu da aka kawo aka ɗibi.
Wace tsangayar kenan?
A tsangayar Malam Ibrahim da ta Malam Arma. Da aka samu wannan offer da ta shigo, to shine muka yi caraf muka ce muna so. Daman already mun ga yadda tsarin abubuwan yake.
Tunda kun ga abin da Aminu yake yi.
Yawwa, mun ga kala abubuwan da yake creating duk muna gani. To a time din ne
To a lokacin ya fara tsaya da kafar shi, yana dan samun kuɗin shiga, ya kera wani abu ya sayar, ko ya wani aikin na solar ko CCTV a biya shi.
Ya fara, saboda a time din shi ma lokacin yana da irin yara haka wanda za su rinka zuwa, yaro zai zo ya ce mai a haɗa mota, a haɗa min kaza, abun sha'awa da yana haɗa irin su fitilu ma haka abubuwa.
Irin rechargeable lamps.
Yawwa, rechargeable irin lamps ɗin nan wanda ake ajiyewa a gida. Ko da ba wuta za a iya amfani da su. To a time din da yake haɗa wa'annan, yana haɗa su, sai muna ganin yara haka a zo yaro a makarantar su, maybe irin private school, an ba yaro a je a yi creating na wani abu.
Wani Assignment.
Yawwa.
Sai ya zo tsangayar ku.
Yawwa, to zai zo tsangayen mu ne, a zo gurin Aminu. Duk muna gani zai zo ya zauna, sai ya haɗa wa yaro, sai ya gaya wa yaro ga abin da za a je a siyo, ga abin da za a siyo. Sai a zo a haɗa a tashi abu. Sai Yawwa, sannan a biya shi.
Kuma a biya shi.
Har ta kai ta kawo ma iyayen yaran za su iya neman shi. Ya ɗana wane wane yana so a mai abu kaza, yadda za a ɗau abin seriously da abin magana da ake so a yi. Wanda za a zo sai a biya shi kuɗi. Sai ya haɗa.
Wato ana zaton wuta a makera sai ake samun ta a masaka.
Yawwa, aka Shine.
Daga manya-manyan private schools. In an ba da wani assignment na kera wasu abubuwa, robotics ko kuma kere-keren motoci na wani electronic devices, sai a zo tsangayar.
Assignment haka. Sai a zo tsangayen sai a neme shi, Kuma ya yi a biya shi.
A yi a biya.
To tun daga nan ne muka ga
Wannan ya tuna mun da lokacin muna yara, har motoci na kara da ake yi da wasu abubuwa na boris na mota da ake na wasan yara. Dama can almajirai a tsangaya sun fi 'yan gari basira da fasahar yin wannan kere-keren na motar sillan kara da wani abu makamancin haka. Ashe ta zagaya ta dawo a zamanance ma harkar robotics.
A zamanance ma harkar ta zo.
Wasu tsangayin kamar naku suna da wannan baiwar.
Suna da wannan baiwar.
Masha
Tunda daga lokacin da ya fara, kamar shi kadai ya fara a layi haka, muna tunanin to wannan ai yana ta shirmen shi, sai kuma muka fara ganin a gashi ana biyan shi kuɗi haka haka, sai gashi kuma ya buɗe shago shi ma ɗan kes yana inda zai je zai siyo abu, zai je zai siyo abu, a ce wannan kaza ne aka je aka siyo shi za a haɗa, sai muga to wannan abubuwan yara ne.
Alhamdulillah abubuwa
To a hankali a hankali sai muka fahimci abun, eh.
Ko fahimci inda yake zuwa yake koyowa.
Kuma a Yawwa, sai muka fahimci inda yake zuwa. Da yake yayana ne, sai na manne mai, na samu lokaci ɗaya sai ya shiga da ni cikin Ingausan, na shiga na ga me ake yi a gurin.
Na'am, alhamdulillah.
To daga lokacin shi ne ni ma na fuskanci ya kamata a ce ni ma na zama ɗaya daga cikin wanda suka fara.
Kuma kwatsam sai ka ji an kawo damar ɗaukar mutum biyu.
Kwatsam sai ga dama ta zo, za a ɗau scholarship na mutum biyar ne ko shida za su yi karatu a wannan Ingausa. Da ya same ni ya faɗa min kawai, shikenan a ranar muka zo muka registration, aka ba mu form muka cike, muka komai da komai. Shikenan muka fara zuwa Ingausa.
To ana samun matsalar wani sa'in an ɗauko almajirai daga tsangaya, ka ga an ɗauko mutum 10, bai fi mutum uku ne za su ringa zuwa ba, bakwai da ƙyar, wasu ma su daina zuwa.
Gaskiya ne.
Sannan daga baya mu ƙara ɗauko su, su ƙara, har ma mutum daga baya ya gane amfanin abin kan ya zauna. Kai an samu wannan matsalar da kai?
No, A time ɗin daman da yake na gaya ma lokacin ni daman na ga abin ya burge ni, ya burge.
Dama kai kana sha'awa.
Yawwa, no, bana sha'awa da farko.
Ok, amma da ka gani.
Amma daga time ɗin da na shigo ciki na ga yaya tsarin abin yake, sai na fahimci, ok, na yi tunanin ko zan zo in ga wani ɗan yaro duk an haɗa ana ta wasa a ciki.
Eh, kana wasan yara ne.
Sai na ga kuma Abun babban mutum ne, gaske da gaske ake yin harkar. To daga time ɗin da na zo na tarar eh da gaske ake, na ga to ya nan ya zo ya ɓata lokaci yana koya wa to akwai abin amfana a ciki. Sai kuma na ƙara hango to ya shi ma ya je yana haɗawa kuma ana biyan shi, mu da ba mu haɗawa ya akai ba a zuwa a same mu a ce ku zo ku haɗa mun abu kaza, ku haɗa mun abu kaza.
Ka gano dai abin na gaske ne.
Yawwa, to da na gane abin na gaske ne, shine daga time ɗin shine mu ma muka je muka samu ana kawo wannan damar, sai muka join muka fara koya a ciki.
To alhamdulillah, zan iya cewa kana cikin waɗanda a cikin almajiran tsangayar ku kuka wato basirar ku ta fito da wuri, kuma mai sauraro zai so ya ji da me da me ka koya ne kai a Ingausa da ka zo.
Eh to, a cikin Ingausa da gaskiya na koyi abubuwa. To ai sana'o'i ne, kuma kowace a cikin sana'a da na koya sana'ar hannu ce. To amma ya zama sana'ar daki daki, din na koyi kala kala wanda duka in na zaɓa zan ce ga wacce zan yi. Na koyi yadda ake haɗa wayarin na electric fences kenan. Sannan bayan na koyi wannan, na koyi aikin CCTV. Sannan na zo na koyi aikin solar. To bayan na koyi wannan, sannan na zo na koyi graphic design, wanda wayannan gaba ɗaya in aka ɗauke su ɗaya bayan ɗaya kowace sana'a ce mai zaman kanta. To a hankali a hankali bayan na koyi wayannan, na koyi wannan, kowanne ana ɗan taɓawa ana taɓawa, sai na zo na koyi wannan smartphone repair, gyaran waya kenan.
To kowanne scholarship ake bayarwa ka ƙara dawowa kenan ka shiga?
Scholarship ake bayarwa. In aka
To, ku ƴan gata ne kenan. Za a yi ta tura scholarship tsangayar kuma.
Ana zuwa a kawo scholarship a ce wane wane. To kuma mu da tunda mu mun fara shiga mun ga eh mun ji daɗi, shine in an ƙara kawowa sai mu ƙara
Tunda za ka ga wasu ma guduwa suke yi.
Yawwa.
To kai kuma sai ka ƙara dawowa.
Yawwa, a cikin mu ma haka, a cikin yan tsangayar tamu wayanda muka fara shiga, ina tunanin mu biyar ɗin da muka fara zuwa, a hankali a hankali zai yi kamar mutum uku suka rage wayanda suka aka gama da Yawwa, biyu sun gudu.
Biyu sun gudu.
To a ciki da ni da yayana sai wani kuma guda ɗaya. Again a cikin tsangayar tamu. Mu uku kenan. Da aka tashi sai aka yi graduation da mu, da aka yi graduation aka ba mu huluna aka muka sa aka yi party.
Bikin yaye ɗalibai da aka yi kenan.
Bikin yaye ɗalibai.
2022 Na'am.
Da 22. To a time ɗin da aka yi wannan aka yi graduation
Lokacin da aka yi ɗalibai 1313.
Tabbas. No, a kafin shi ai an fara yin graduation a cikin nan na farko kenan.
Na farko kenan. Wanda aka yi graduating mutum 313.
Tabbas. To da muka yi wannan graduation din shine da muka ƙara komawa, sai muka fahimci to ai ita Ingausa Global Tech ba wai course ɗaya take yi ba. Akwai wasu ƙarin kwasa-kwasan wanda muka gano ai mu ba mu yi su ba. To a time din da aka ce ga wata offer din an ƙara kawowa tsangayar mu, sai muka ƙara yin komawa, muka ƙara yin wani class ɗin da bai ba.
To alhamdulillah, Allah Ubangiji ya ƙara albarka a cikin rayuwa.
Amin amin.
Masu sauraro, za mu je hutun rabin lokaci, za mu dawo kuma mu ji yadda ta kaya da Malam Yusuf Ibrahim da kuma irin albarkar da ya yi ta samu a cikin wannan cibiya ta Ingausa Global Tech Hub da kuma shi ma abubuwan da ya kafa da wa'inda ya gina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraro, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci, kuma za mu ci gaba da tattaunawa da Malam Yusuf Ibrahim. Za mu ji yadda almajiri daga tsangaya ya shigo Ingausa kuma ya koyi sana'o'in zamani har ya zamanto ya ƙware, har ma ya buɗe kamfani, har ma kuma ya faɗo cikin masu koyarwa a cikin Ingausa. Malam Yusuf, assalamu alaikum warahmatullahi
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa
To mai sauraro zai so ya ji cewa wai ku a tsangayar ku ba a zuwa bara ne? Ko ka taɓa yin bara? Kuma ya kake ganin wannan dabarun da Ingausa ta fito da shi na wato ɗauko almajirai daga tsangaya, ta ya kake ganin zai iya maganin barace-barace har ma ya zamanto mutum ya koyi wannan sana'o'i, tunda wataƙil za a iya cewa tunda da Hausa ake yi babu wani almajiri da za a iya cewa ba zai iya shigowa ya koya ba? Me za ka iya cewa game da wannan?
Eh to gaskiya game da wannan, a cikin Ingausa Dole in kana karatu akwai time za ka iya ɗaukar class ɗinka weekend, za ka iya ɗaukar class ɗinka kuma weekdays. To kaga a wannan lokacin za ka iya zaɓa. A makarantar tsangaya an san ana karatu a wannan Asabar da Lahadi zuwa Juma'a zuwa Alhamis. Ko? To Alhamis da Juma'a shine ba a karatu. So to amma Ingausa sai ya zama tana da wani tsari shi ma na morning, akwai kuma afternoon. Wanda shi sai ya zama Yawwa, akwai kuma weekend.
Akwai weekend ma kuma.
Sai ya zama na kuma in mun tashi akwai lokacin da zaka zo in sai ka zaɓa a time ɗin da zaka iya zuwa gidan aikinka ko ka samu abinci ko inda zaka je kai bara. Akwai kuma time ɗin da ka ware wanda ake karatu.
Wato ba dai ya hana karatun Qur'ani.
Ba zai hana ba. A time ɗin da zaka ci a lokacin za a baka dama, option ne ka zaɓa lokacin da kake free.
Wanda ya yi maka.
Yawwa.
Kai za a ba dama.
Kai za a ba wannan damar.
Na'am. Ba za a ce ma lallai dole kullun da safe zaka zo.
Ka zaɓa. Yawwa, ba za a ce kullum da safe ka zo saboda kake karatun tsangaya ba. Wanda da a ce haka ake, kuma duk da mun zo ba. Saboda da an je an ce iyayenmu za mu taho, gashi za mu zo guri za a koya mana wani ƙere-ƙere, za mu bar karatun Qur'ani, Yawwa.
Za ku bar karatun Qur'ani ku taho koyon sana'a. Ba za su yadda ba.
Za a ce a'a, ba zai ba. Amma to da aka je su ma aka sai aka faɗa musu ai ga time ɗin da lokacin da za a rinka zuwa. In ka tashi za ka je ƙarfe kaza zuwa kaza, wanda ka tabbatar ka ware wannan lokacin ba lokacin karatu ba ne. A haka haka har aka gama. Shine yadda muka bi da shi gaskiya.
Bai taɓa karatunka na Qur'ani.
Gaskiya bai yi discouraging na wani karatun ka na Qur'ani ko yau, amma in dai kana da niyya da ra'ayin za ka yi karatun Qur'ani, to shi wannan time ɗin, dan kalilan time ɗin da za ka bari ka je zuwa Ingausa, duka in ka kalla ka gani a yanzu a zamanin da muke, wannan situation din baya da za a ce almajiri yana bara yana wannan kuma ba shi da wata sana'ar hannu. To shine yasa wannan abin shi ma malamin mu sai ya duba da wannan abin, sai ya ce to duka ya kamata a ce wannan yana da sana'a wanda har in ka je gurin nan ka koya sana'a, za a koya ma, ka koyi sana'ar hannu, za ka iya ajiye wannan bara a gefe, sai ya zama kana da sana'ar da kake yi, kana samun wani income ɗinka, sannan kuma kana yin karatun Qur'ani.
To Kai da ka fara barin ne ka daina da ka fara samun kuɗin shiga, ko me ya faru?
Eh, na fara. Normal muna karatu, ana zuwa za a yi bara, za a samu abinci.
Sai a tafi bara.
Yawwa. So to amma daga time din da ya zama mun samu aiki, mun fara Yawwa, mun koyi sana'a a ciki.
Da ka koyi wannan sana'o'i. Kamar wacce ce a cikin sana'o'in na Ingausa ta fara zama sillar daina barar ka ka fara samun kuɗin shiga?
Gyaran waya, smartphone repair kenan. Na zo na yi class ɗin smartphone repair, ina ga 5 weeks ne da muka zo muka yi wannan class ɗin. Bayan an yi graduation, to shi smartphone repair gaskiya class ɗin gyaran waya ne wanda yanzu kusan kowa za a ce kowace unguwa ana da waya, kowa yana da waya.
Kowa.
Yawwa. So to da na Yawwa, da na koyi wannan sai na ga hannuna ya faɗa a lokacin.
Ko kusan kowa.
Sai na fahimci to in fara ɗan gyara koda ta iya 'yan tsangayen muci, wannan tashi ta yi kaza ba Yawwa, akwai almajirai masu waya haka.
Wato a tsangayar ma akwai almajirai masu waya. Masha
Sai aka ce to ya bara in fara ɗan gyara tasu mana haka haka. A hankali a hankali dai sai muka ga abun yana ci gaba, yana ci gaba, ai ka riga ka ma iya.
Sai ka daina zuwa bara.
Yawwa, sai aka ajiye wannan bara a gefe, sai aka dawo ana cin abinci da Yawwa, ana samun kuɗi da wannan harka.
Ka fara samun kuɗin shiga yanzu.
Wanda har ya zama ma mun ɗauko wasu mun zuba a cikin shagon namu.
Ka ɗauke su aiki kenan.
Yawwa, su ma suna samun kuɗi su ma.
A cikin 'yan tsangayar ko kuma a cikin 'yan unguwa?
A cikin 'yan tsangayar an ɗauki wasu, sannan kuma a cikin unguwa wayanda suke ƙanne su ma an ƙara ɗauka an zuba.
Yanzu a unguwa kai kake ba wa 'yan unguwa aiki.
Yawwa.
Maimakon da aka je kai dame su da bara.
Yawwa.
Yanzu kai ne kake ba wa 'ya'yansu aikin yi.
Yawwa, yanzu zaka ga mutum ya zo zai same ka ya ce ya za a yi, ga ɗana wani wani, ina so a koya mai yadda za a yi wannan gyaran wayar. Wanda kaga da mu lokacin da aka zo an ba mu shine muna ganin kamar aikin banza, amma da muka je muka koyo gashi shine ya kai mu har matakin da wani zai zo ya ƙasa da kai ya ce gashi ya zo a koya mai, wani ka girme shi, wani ya girme ka.
A cikin banda gyaran waya, me ka koya kuma a Ingausa wanda yake samun maka da kuɗin shiga?
Banda gyaran waya na koyi graphic design da video edit. A time din farko ma kafin na fara gyaran waya, na fara graphic design wanda mun yi class ɗin ni da wani yayana. Bayan mun yi class ɗin ni da shi, sai muka je kowa da yake za ka iya yin graphic design ɗinka a waya ko ka yi shi a kwamfuta. Sai muka fara yi, muka fara yi, za ka yi abokinka zai yi wani biki haka, za ka mai invitation. Ga wani zai yi kaza, zai yi kaza, za a tura ma ko ta WhatsApp ne, sai kai wa mutum invitation ko kai mai wani abu. An gane? To a time ɗin da muka zo muna yin wannan, muna yi, muna yi, sai ka yi, sai ka tura mutum, sai ya hau mamaki, ah, kai ne kai wannan?
Kai ne kai?
Yawwa, zai ringa tunani ya aka kai wannan, ya aka kai wannan. Za a ce to ai ga inda na je na koyo, ga inda na je na koyo.
Masha
To sai ya zama muna ji za ka zo za a ce yi min invitation card, sai ka yi wa Yawwa, a unguwa haka.
A 'yan unguwa kenan? Masha Allah.
Wani kuma abokin wani ne ma zai anshi nan baka sai ya ma magana.
Daga wani garin ma wata.
Yawwa, sai ya ma magana ya za a yi min invitation.
Online fa, kuna haɗuwa da wasu online?
Za a haɗu online.
In ka yi irin ka yi advertising na abun ka, ka yi abu, sai ka riga kai posting ɗin shi, wani zai mamaki, dan Allah wani ya haɗa ma wannan? Zaka ce ai ni na haɗa. To a time ɗin sai ya zama na mun gane, okay, to in muna haɗawa muna haɗawa, sai kawai mutum ya zo ya ce a haɗa mun, sai ya ba da.
To bayan graphic design kuma fa?
Bayan graphic design kuma na yi building installation.
To shi kuma me wanda ya zama to kana iya samun kuɗin shiga a ciki a cikin sana'o'in building
Shine bayan mun yi building installation, a ciki ne na koyi wiring.
Okay. Tunda an yi wiring da solar da CCTV da computer networking da electrical fencing da satellite.
Yawwa, sannan an yi solar, an yi
To wanne ne ya fi shiga jikinka har ka fara samun kuɗin shiga da shi?
Gaskiya aikin solar. A time ɗin da muka gama, sai ya zamana muna aikin solar, kuma ya zamana shago na da nake da shi yanzu na yi wiring na solar, sai ya zamana ni yanzu ba buƙatar wai sai na je na kira wani na ce zo ka ɗaɗɗaura min solar. Already daman na riga na yi class ɗin. an koya min.
Kaga ka yi Cutting cost, ka rage wancan tsadar wani da zaka nemo.
Yawwa, wanda zan nemo ya min wannan aikin. Wanda ya zama ni kawai in dai harka ce ta solar zan iya zuwa ɗaura a jikina, a cikin shagona. Wanda ya zama kuma in ka zo ka ce min kana buƙata za a yi ma wani aiki na solar, zan iya tashi nan ma in je in yi, tunda akwai wasu yaran a shago wanda suke wani abu.
To banda solar fa?
Na koyi harkar CCTV camera. To amma shi CCTV camera, bayan na koyi shi, gaskiya ban fara samun wani sana'a da shi ba gaskiya.
Baka fara sana'a da shi ba. Wanda su ne sana'o'in da ka fi samun kuɗin shiga da su.
Wannan su ne sana'o'in.
Gyaran waya, graphic design, solar da electrical wiring.
Fence, yawwa.
Da electrical fencing a ciki? Ok. To alhamdulillah, zan iya cewa wannan su ne wa'inda ka koya a Ingausa, wanda da kafin ka zo Ingausa ba abin da ka iya a ciki. To kuma kana ganin da turanci ake duk zaka koyi wa'annan abubuwa dan wannan takin lokacin?
Sai to gaskiya a time ɗin da muka zo, tunda tsangaya muke, ba wani turanci ake ji ba.
Turanci kuke ji ba.
Sama sama dai. To inda za mu shigo class za a ce mana wannan Ingausa ce, an zo za a fara karanto ma turanci, to dukan mu ma za mu gudu gaskiya.
Ku ji ana turanci?
Tun a farko za a ce kowa zai kama gaban shi.
Eh, haka.
To amma a time ɗin da muka shigo, sai muka ji ko da wani yare kake so, Hausa, Turanci, da ana yi a ciki. Sai muka fahimci to tunda mu Hausa muke muka fi ji, to ya za a yi? Sai muka ga ana koya mana shi da Hausa.
Masha Allah.
Za a yi mana shi da Hausa, za a yi mana theory, za a yi mana practical, komai da komai za ka gani, kowa da kowa zai zo zai yi. To a wannan time din sai muka ga okay, to tunda da Hausa ake karanta, kuma ba wata university da za mu ce bara mu je mu tafi wata makaranta da ake koyawa da Hausa, amma ga wata dama ana koyawa da Hausa, kawai sai muka faɗo.
Masha Allah.
To shine kawai abin da ya sa muka capturing abubuwan gaba ɗaya, sai ya zamana mun yi success a ciki gaskiya.
To alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da dawowa cikin wannan shiri daga hutun rabin lokaci. Malam Yusuf, yanzu zan so na ji, mun dai kai maka ziyara, ko in ce mukan kai ma ziyara tsangayar ku mu ga shagunan almajirai yan uwanka wanda suka zo Ingausa, har wajen biyar ne ko shida wanda suka buɗe shaguna, biyar ne ko? Kuma ga tsangayin ku nan guda biyu, ga kuma shagunan ku suna kallon tsangayar, kuma muna ganin abubuwan wato al'ajabi cewa wani sa'in ma har jira ake ku buɗe shagunan 'yan unguwa don ku zo ku ba da wannan services ɗin da ku koya. To zan so in ji a cikin shekara nawa gaba ɗaya ka koyi sana'ar nan har ka buɗe shago har ka ɗauki wasu aiki?
Ok, to tam daman dai gaskiya lokacin da muka fara shiga Ingausa, class ɗin da aka fara yi, to ya ɗauke mu sati 5.
Sati 5. To.
Da ya ɗauke mu sati 5, bayan mun gama class ɗin, sai kuma muka ƙara shiga wani class ɗin again. Bayan an ɗan kwana 2, muka ƙara yin wani class ɗin wani sati 5 ɗin.
Wani sati 5 ɗin. To.
A haka shine Yawwa.
Kaga wajen wata 2 zuwa 3.
To bayan nan, bayan mun yi wannan class ɗin duka, muna zuwa muna ɗan gwaje-gwajen mu, muna ɗan taɓa-taɓan mu a hankali a hankali dai, ba a san mu ba.
Gwadawa.
To a hankali a hankali, sai a time ɗin da ni dai gaskiya da na je aji na, da na je na class na uku.
Na gyaran waya
Na gyaran waya kenan. To a time ɗin da na class ɗin gyaran waya, a time ɗin lokacin
Sati 5 na uku kenan, sauran sati 15.
Yawwa. To a time ɗin daman da yake boarding school ne, na gama, na yi secondary, na gama secondary a time.
Har ka shiga makarantar boko kenan.
Yawwa, na shiga makarantar boko, an yi hutu zan zo zan yi class ɗina. To.
To da a time ɗin da na gama secondary school, sai na zama na zo na yi joining a class ɗin gyaran waya. To bayan na yi class ɗin gyaran waya shine sai na so bayan na gama shi, sai na fahimci to ya kamata a ce ni ma na ɗan buɗe wani guri wanda zan fara yi a cikin unguwa, tunda daman a cikin unguwa muna da wayanda suke gyaran waya. Muna ganin su suna yi. Kuma Muna ganin kuma ya aka yi mutane suna ta zuwa ana yi musu, ana yi musu.
Kuna mamakin yadda suke yi.
To a time ɗin da na fahimci ni ma to ai na riga na zo kuma na iya, sai na fahimci to ai ya kamata ni ma kenan in buɗe shago.
To ya aka yi ka samu ƙarfin gwiwar buɗe shagon ne? Abin da yana yake so ma, ko in ce masu sauraron mu za su ji, ya aka yi ka samu ƙarfin gwiwar cewa yanzu kai ma za ka iya buɗe shago ka fara sana'a ka samu kuɗin shiga?
Na samu Eh, to a time ɗin da gaskiya na shigo Ingausa muka yi class ɗin gyaran waya. Abu ne wanda an yi shi in an koya maka kamar yadda muke gani, practically ne.
Ba theory ba ne.
Yawwa, practically ne. Ka zo duka a cikin gyaran waya dai abubuwan da muka sani za a ce canja wannan ne, abu kaza ya lalace, ka canja wannan, ka canja wannan, yawwa.
Canja wannan.
So to a time ɗin da muka zo sai muka fahimci ai ba wai ce mana aka yi kawai ga yadda ake canja gata, mu ma an bamu mun cire mun saka.
Da hannunku kuke cirewa ku saka. Kun yi kun sake, kun yi kun sake.
mun cire mun saka, yawwa, wanda mun gwada mun ga yayi. Wanda har ta kai ga in muka tashi in muka je gida za mu iya cewa ban wayarka ko kuma wayata, sai in taho da ita kawai. Sai in zo kwance.
Kuma wata mai matsala ka gane ka ce matsalar fa kaza ce.
Yawwa, to zan iya zuwa da ita nan sai in gyara.
Sai ka koma da ita gida.
In na gyara, in na koma da ita sai a ga ya aka yi ta yi.
Masha
Ya aka yi kwata-kwata sati na nawa da fara zuwa Ingausa, kuma ya aka yi har na gyara. To ni kuma wannan abu Yawwa, to ganin ni kuma to tunda ina ma yi gashi a gaske na yi, na gani na yi yayi, to me zai hana?
Naka ka cire wannan tsoron.
Kawai sai na ce to bara mu buɗe shago, kuma kowa ne ya kawo zan ga na yi mai lafiya lau, alhamdulillah, kuma a cire mai a saka mai.
Kuma kana buɗe shagon sai kaga ana ta kawo gyaran waya.
Yau so to a time ɗin da na buɗe shago na fara gyaran waya, sai ya zama na yan unguwa wani zai zo ya ce to a ina ka koyi gyaran waya? Ce ai a Ingausa na koyi gyaran waya, ga certificate na Ingausa na koyi gyaran waya.
Wato har certificate ɗin ma ka ajiye a shagon kenan.
Har certificate na ina da shi, wanda za a zo a ce to yaushe gaba ɗaya aka ganka ka dawo daga makaranta, yaushe kuma ka je ka koyi gyaran waya? A hankali a hankali dai da muka buɗe shagon sai ya zama na mutane kawai suna zuwa suna zuwa, wanda har ta kai ga na ɗauko ƙani na haka na saka shi, shi ma ya fara koya a wajena. Wanda a hankali a hankali ya zama na su ma yan tsangayen mu an fara ɗebo su, wanda yake sha'awa zai zo ya ce ina so in koyi harkar nan kaza kaza, gyaran wayan nan yana yi, to sai ka ɗauko shi sai ka sa shi. To a hankali a hankali da ya zama na muna koyawa, zaka zo zaka zauna a yi da kai kana gani.
Masha Allah. Kace har 'yan unguwa ma suna kawo 'ya'yansu.
Yawwa, sannan wani mai a unguwa haka wani zai iya kiran ka ya ce yana so shi ma ɗan shi da wannan yawace yawacen da yake, ya za a yi shi ma ya kawo shi in ya dawo daga islamiyya zai dinga
To kuma ba sa ganin cewa kai almajiri ne ba za su baka gyaran waya ba?
Ba wannan ai, saboda lokacin da za a shigo class ne an koya ma komai da komai neat. To ka zo ka riga ka buɗe shago, kuma ba a yawwa, an ga ana kawo gyaran, ba a ji wani ya zo yana cewa gashi gashi ba.
An ga ana kawo gyaran nan. Yana complain ba. Yana ƙorafi ba.
Yawwa, gyara ne, ka zo ka yi gyara lami lafiya ka tafi. Mutum ya tafi, kaga gobe in ya tashi ai zai ƙara dawowa.
Masha Allah. Haka. To zuwanka Ingausa ne ya ƙara maka son karatun boko har kai nisa yanzu? Dan na ji an ce ka ma shiga jami'a.
Eh, gaskiya zuwa na Ingausa shi ya ƙara nuna mun gaskiya ya kamata a ce karatun bokon ma ka abin mu a baya. Saboda shi karatu ne na zamani wanda za ka dinga tafiyar da more especially dai wajen sana'o'inka. Kamata ya a ce daman kana ɗan jin ɗan turanci, ko da a ce wanda za ku ne communicating ne da customer haka. To a wannan lokacin da muka ga to kai ma an zo tsangayen mu mun iya wannan abun, yan gari su da suke a garin ba su iya ba, mu kuma mun zo mun iya, sai muka fahimci to ai ya kamata a ce shi ta ma bokon ba a bar mu a baya ba.
Bokon ma bai kamata a bar Masha Allah.
To a wannan time din ne shi ma sai muka ci gaba da daman ana ɗan yi sama sama, amma ba wani yi ake sosai ba.
Mai da hankali ake sosai ba.
Yawwa, to a time din sai na gane ya kamata a mai da hankali.
Sai aka faɗa sosai karatun boko.
Shi ma. Yawwa, sai aka faɗa sosai, aka ci gaba, aka ci gaba. aka kammala.
To yanzu a yi wannan matakin kake a karatun boko?
Yanzu a matakin karatu ina level
Wanne faculty?
Electrical engineering.
Department na electrical engineering. Masha Allah. To in muka koma maganar kasuwanci da ka fara yi, za ka iya gaya mana irin alkhairan da kake samu ko kuma ragewa iyayenka nauyi da kake yi, ko wasu 'yan uwanka ko almajiran tsangaya ko wasu 'yan uwa da abokan arziki? Wanne irin alkhairan kake samu a cikin wannan sana'a da ka fara yi yanzu? Sai da dama ka riga ka fara gaya mana cewa tun farko ma ta hana ka bara. To so muke mu ji ƙarin wasu abun alkhairai da ta zaman maka da ka koyi wannan sana'a.
Eh, to alhamdulillah, gaskiya wannan sana'a ta gyaran waya da muka fara muke yi yanzu dai haka gaskiya ita ce komai gaskiya namu.
Alhamdulillah.
Ba iya ni kaɗai ba, kuma da ni da wayanda suke a ƙasa na duk ya zama na Yawwa.
Ma'aikatanka kenan. Za su kai nawa yanzu?
Za su kai mutum 5.
Eh?
Za su kai mutum 5.
Masha Allah.
Wanda su yanzu duka kowanne a ciki ba yadda za a yi ka gan shi ya ɗau kwano ya tafi wani bara wai zuwa Yawwa.
A cikin almajiran tsangayar akwai ma'aikatanka?
Akwai su.
Kuma ka ce a cikin 'yan unguwa ma?
A cikin 'yan unguwa ma akwai.
Nawa ne almajirai, nawa ne 'yan unguwa?
Akwai almajirai guda uku, akwai kuma 'yan unguwa guda biyu.
Masha Allah.
Wayanda duk za su zo, wannan lokacin da yake karatu zai je karatu, lokacin da yake free zai zo shago ya zauna a aikin da za a yi da shi. Wanda a hankali hankali shi ma yana gani a wajena yana koya. Su ma 'yan unguwa haka wanda muke aiki da su tare, zai zo zai koya, za a gyara mai nan haka za ka yi, nan haka za ka yi. A hankali hankali wanda zai zama in mun tashi za a samu kuɗi, shi ma kuma za a sallame shi. Wanda yanzu duka har ta kai ga yanzu ma ni bana wani tsayawa a ce wai sai mahaifina ya biya min kuɗin makaranta.
Makarantar jami'a.
Yawwa.
Duk tsadar jami'an nan?
Kuɗin makaranta ta kawai. Wani abin duk kawai sai a janye, sai ka bari a yi wa ƙannenka. Tunda lokaci ya yi, kai ma kuma ka zama mutum.
Yanzu Ka sauke masa nauyin kula da kai.
Yawwa. Tunda an riga an zama mutum, to shikenan wasu abubuwan duk sai a bari kawai a yi wa ƙanne.
Masha Allah. Kuma Allah ya sa bayan naka nauyin kana ɗan rage wa mahaifa su ma nasu.
Ana yi.
Ana ɗan musu alkhairi.
Kowanne ana yi. Ana yi lokacin da Yawwa, lokacin sallah ko ba ma lokacin sallah ba, hakan nan kawai akwai abu na gida da za a ce an rage ko za a ce ga wane wane za a yi mai wani abu, za ka iya Yawwa, a cikin ƙanne za ka iya ba da gudunmawa ka yi wa wane kaza, ba wai sai dole mahaifi ya zo ba.
Kamar lokacin sallah. A cikin ƙannen ka ma. Ka ba da gudunmawa.
To a duk ana samu kuma ta dalilin wannan sana'a da muke ta gyaran waya, wacce ita ce take kawo mana kuɗi duk abubuwan da muke dai gaba ɗaya.
Masha Allah. To yanzu Malam Yusuf, zan iya cewa kana ganin yanzu karatun da kake na boko, kana gama jami'a zaka je ka nemi aiki ka ajiye wannan sana'ar ne ko kuwa?
Lala.
To.
Ba zai yiwu ba gaskiya.
Ba ma za ka yadda yanzu a ce ka ajiye wannan wani ya ɗauke ka aiki.
Ba zai yiwu ba gaskiya. Saboda gaskiya a yanzu dai ko ni ina ta karatun boko, ina karatun boko. Amma abin da nake karanta, in na shiga makaranta na yi karatu, za a gaya min ce min ga wasu component, kamar a ce ga su diode, su capacitor, resistor haka.
Ok, tunda electrical engineering kake.
Yawwa.
Akwai electrical electronics.
Yawwa.
So yana ƙara wannan karatun da kai a baya Ingausa yana ƙara taimaka ma wajen gane electrical engineering.
In za a Yawwa, in za a zo a ce min ga wannan, ga wannan, ana gaya min su, amma kuma bana ganin su physically. Wanda amma da na zo Ingausa duk sai aka nuna su kowanne gashi, wani na taɓa, wani na aiki da shi.
So yanzu yana taimaka ma wajen karatun electrical engineering.
To wannan abin da na Yawwa, wannan abin da na koya a cikin Ingausa nan shine sai ya zama yana taimaka min a wannan ɓangaren da an faɗa abu zan ji na san shi ma, na zan iya identify ɗin shi, gashi na gane shi.
Ka ma taɓa aiki da shi.
Yawwa, wanda ni ma a ciki ma sai dai in ce wa wani gashi ga yadda yake. A maimakon na riga na zo nan na koya, to a can ɗin sai ya zama yana taimaka min.
To haka ne a karatun boko ma a cikin electrical engineering da kake a jami'a kana na gaba gaba a wanda suke gane karatun kenan.
Yawwa, saboda in mun shiga ajin ma dai abubuwan da ake mana a nan ɗin a cikin ɗan sati 5 ɗin nan, abubuwan da muka tsinta, in mun je can ɗin dai kusan su ɗin ake farfaɗuwa.
Masha Allah.
To za a zo za a faffaɗi abubuwa kuma component, a ce ma ga kaza ga kaza, in ka duba sai ka ga already dama mun riga mun san su a nan.
Masha Allah.
Wanda kawai in ka kalla sai dai kuma kan ƙara a ɗan ƙara yin bita.
Ƙara ma ilimi a kai.
Yawwa, ɗan ƙara yin bita ko a ɗan ƙara ilimi a kai, amma already mun riga mun ɗan san su a nan. Wanda shi wani inda zaka je ka samu bai shigo nan ba, zai iya yiwuwa muna ajin da shi amma bai sani ba, sai ranar da aka faɗa ajin sannan zai sani.
Masha Allah. To kuma a wanne tudu a wanne gangare ka faɗo cikin wanda suke koyarwa kuma a Ingausa?
Eh, to bayan gaskiya na gama classes ɗina na Ingausa, na koyi sana'a, na tsaya daram da ƙafata. Bayan na tsaya da ƙafata na fara sana'a haka, ina cikin yin sana'a, ina cikin sana'a, sai na fahimci to ai ni ma kuma ya kamata a ce na shigo Ingausa.
Ka bada gudunmawa kai ma.
Yawwa, na shigo Ingausa na fara koyar da wasu ɗaliban a cikin Ingausa.
Dan ba zan manta ba, a lokacin da aka yi maka albishir na za a ɗauke ka a cikin wanda suke koyarwa, har ka yi mamaki ma cewa ai ba sai an biya ka ba da aka ce za a biya ka.
Of course.
So kai da ka so ka koyar kyauta ne ma kenan.
Yawwa, lokacin na so a ce kawai gashi ga ɗalibai na a cikin Ingausa, ni ma a ce ni da na koya a ciki, gashi kuma yaushe na koya, yaushe har na dawo nake koyarwa. Shine sai na fahimci to ni ma ya kamata a ce lokacin nan tunda na riga na fara tsayawa da ƙafata kuma na fara koyar da wasu ma a cikin shago, sai na fahimci to ni ma nan zan iya zuwa in taimaka in bada wata gudunmawar tawa again.
Masha Allah, Allah ya saka alkhairi. Kuma dama a cikin, zan iya cewa, ɗabi'a ko kuma al'ada ta Ingausa, duk malaman da suke koyarwa dama ɗaliban Ingausa ne a da.
Ɗaliban Ingausa ne tabbas.
Ka fahimci haka daga baya ko?
Haka ne, daga ba ma da ba, duk lokacin da na shigo sai na fahimci ai wannan kamar wani sai in ga mun taɓa yin class da shi, sai kuma in gan shi ai ya dawo shine malami.
Ya zama malami.
Yawwa, wani sai in ga mun taɓa yin class da shi, wani kuma na taɓa hango shi a wani class ɗin a can da, yanzu kuma sai in ga shine yake koyarwa.
Sai ka kuma yanzu malami.
To duk shine nake mamakin abun.
Masha To saboda a Ingausa ana so wanda yake field, yake aikata abin, yake sana'a, Shi ake so ya zo ya koyar. Ba wanda kawai theory iya ba.
Ba wanda kawai ya je ya karanci theory ba, ya je aka koya mai theory, ya ɗau kwalin digirin shi, ba shi ake so ya zo ya koya ba.
To yanzu, Malam Yusuf, da ƙarshe, me kake so ne ka cimma a wannan abubuwan da ka tattara na sana'o'in da ka koya da kamfanin da ka buɗe da karatun da kake na engineering yanzu da koyar da kake a Engausa? Me burinka a rayuwa?
Gaskiya yanzu buri na a rayuwa yanzu shine kawai a ce kamar yadda na fara koyar wannan, ya zamana ina da a cikin shago na haka, tunda ina koyar da wannan, ina koyar da gyaran waya, ya zamana a ce a unguwanmu a ce ba wani shago kamar nawa wanda zai ake koyar da gyaran waya.
Ya unguwa kaɗai, gari fa?
Wanda
Ba ka so a ce a duk Kano ba wani kamfanin da ya kai naka?
Yawwa, ya zamana a ce gurin ya tashi daga shago da ake koyar da gyaran, yake yin gyaran waya, ya koma kamfani. Zai zama har in ta kai ta kawo a ce mu ma mun fara kera wayar.
Alhamdulillah. Wato ita kanta wayar ya zama to ana kera, kana ganin nan gaban Allah yadda za ka iya kera wayar ma?
Allah ya yarda Zai kai, za ta kai ta kawo mu ce a ce mu a shagon mu mun fara kera wayar.
Kaga za mu daina shigo da wayoyi daga China da ƙasashen Turai kenan. Sai mu dinga siya a kamfanin Malam Yusuf Ibrahim.
Mu dawo made in Nigeria ba.
Me sunan kamfanin naka?
Sunan shi Yusuf Ibrahim Communication Center.
Yusuf Ibrahim Communications Center. To Ubangiji Allah ya sanya albarka. Yadda ta kaya kenan da Malam Yusuf Ibrahim, wanda almajiri ne a tsangaya, ya shigo Ingausa ya koyi sana'o'in dogaro da kai, kuma har wannan abin ya ƙara wato bunƙasa fahimtarsa da karatun boko da sana'o'in zamani, ya shiga karatun bokon ma sosai, ya shiga jami'a, ya shiga electrical engineering department, yanzu haka yana level 2, kuma insha Allahu yana ci gaba da bunƙasa sana'arsa, yana kuma yin karatun boko, yana haɗa gaba ɗaya guda biyun, kuma wannan bai samar da tasgaro a karatun Ƙur'anin da yake yi ba. Duk da ba mu taɓa mun ji cewa a karatun Ƙur'anin ya haddace Ƙur'ani ne ko kuma karatun boko da na Ingausa sun hana a yi hadda. Ya kamata mu ji wannan.
Na haddace Qur'ani tun 2015.
Duk wannan hada-hadar da kake bata hana kai hadda ba kenan.
Bata hana ba. A time din bayan mun gama, to a lokacin dai shine muna dan yin dai karatun dai a gida haka.
Kuma wannan hada-hadar da kake bata karya ƙarfin haddar ba?
Kuma Wannan hada-hadar bata karya wani abu, tunda in ka je, tunda an riga an samu aikin yin, ana cikin shago ma za a iya ɗauko takara kawai a karanta.
Shin kina ko kana da wata baiwa da kake alfahari da ita? Magana muke kan koyon wasu dabaru ko fasahohin da kuke da sha'awar ƙwarewa a kai da zame muku hanya ɗoɗar ta tsayawa da ƙafafunku a zamanance. Samun ƙwarewa a sana'a na da matuƙar muhimmanci ga mai yin wannan sana'ar, mai son koyon sana'ar tare da al'umma baki ɗaya. Wannan shine dalilin da yasa Engausa Global Tech Hub ta karɓi kambun yin fice a horar da matasa sana'o'in dogaro da kai na fasahar zamani daga Hukumar Sadarwa da Tattalin Arziki na Tarayya, wato NITDA, inda take farin cikin sanar muku da fara shirye-shiryenta da suka ƙunshi muhimman sana'o'in dogaro da kai domin samun ƙwarewa a fannin skills kamar building installation skill, wanda shiri ne da ya ƙunshi installation na solar,
Tsira da aminci ga ɗaha abin bi. Manzan da ka bai hikima da ulumu da yayi hijabi.
CCTV installation.
Na sanya iyalan almukhtari da ma asahabi. Dan su aka baiwa jarumtar taya annabi yaɗa muradansa.
Computer networking. Satellite TV installation, electrical wiring installation da kuma electric passy. Wannan dabaru ne na fasahohin zamani wanda har mutum ya jajirce ya kware ko da ɗaya daga cikinsu ne, to zai tsaya da kafarsa cikin ingantacciyar hanya, saboda buƙatar masu irin wannan ƙwarewar kullum ƙaruwa take ba raguwa ba. Daɗin daɗawa, Engausa Global Tech Hub na bibiyar ɗalibanta ko da ta yaye domin ganin sun tsaya da ƙafafunsu. Haka zalika akwai fannin Engausa Digital Literacy Skill Hub, wanda ya ƙunshi video editing, graphics design, blogging, website design, digital marketing da kuma photography.
Ta faɗa ba fashi. Kullum a kafafen
Baya ga wannan, ana horar da ɗalibai da ake monetizing, wato yadda ɗaliban za su samu kuɗin shiga. Akwai ajin professional gyaran waya, inda ake koyar da gyaran waya both hardware da kuma software da kuma basic electronics. Haka kuma akwai advanced classes inda ake ƙara ƙwarewa akan hikimomi da dabarun waɗannan sana'o'in da muka zayyano muku a baya. Haka zalika mutum ko da a bangon duniya yake riƙe da wayar hannu ko laptop, zai iya ɗaukan darasi ta hanyar amfani da manhajar Engausa Academy. Domin rabauta da wannan tsarin kai tsaye, mutum zai iya garzaya manhajar Play Store domin sauke application ɗin Engausa Academy. Domin neman ƙarin bayani, za ku iya tuntuɓar mu a shafukanmu na sada zumunta ko kuma a lambobin wayar mu kamar haka: 07038.
224643 ko kuma 07015130683. Burin Engausa Global Tech Hub dai shine al'umma su tsaya da ƙafafunsu ta hanyar amfani da sana'o'in fasahar zamani.
Ƙasar al'amura su zamo a wadace.